ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Farko dai godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu kuma yi mu musulmi, ya mana arzikin shiga watan Ramadanu daga farkonsa har ƙarshe, kuma ya mana arzikin Idul Fitr Mubarak. Roƙonmu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun dace, Allah ya sa mun yi katari, Allah ya sa mun yi katari, Allah ya sa mun yi katari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sake mana wani arzikin, ya maimaita mana, ya kuma maimaita mana muna cikin musulunci da kima da ɗaukaka. Na biyu shine muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da aka hasabce mu, aka zo aka kamsasa wannan guri da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sake kaifafa tunanin musulmi da imani akan kimar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma littafin da ya zo da shi, Alƙur'ani, wanda wannan Ƙur'ani mu'jiza ce ta Annabi alaihi salam. Duk annabawa alaihi salatu wassalamu da suka zo, Allah subhanahu wataala ya ba Annabi alaihi salam irin mu'jizarsa duka. Fidda ruwa an ba shi alaihi salam, raya matacce an ba shi alaihi salam, kiran bishiya ta zo an ba shi, duk abin da ya da sauran annaba alaihi salam suka zo da shi an ba shi. Wannan mu'jizar ta iya wanda suka rayu da shi ce alaihi salam. To mu'jizar da ba annabin da yake da ita, ita ce Alƙur'ani, shine take zuwa har yau kuma tashin alƙiyama. Sannan ba wanda zai gane mu'jizar Ƙur'ani ta Annabi alaihi salam sai ya yi nazari, ya ga ba wani littafi da yake da muƙiya irin Alƙur'ani. Sannan ko muƙiyan ba jigari-jigari ba ne, duk inda ake mayaƙi wanda yake da kayan faɗa suna da shi, sai wanda ya san Larabci, ya san irin fafata wadda ake a duniya da jami'o'i, ya ga irin yadda Alƙur'ani har yau ba a taɓa samun wani mutum ɗaya duk kwakwarsa da duk karatunsa da ya samu wani lahani a cikin wannan littafi ba. Shi ne mu'ujiza ta Annabi sallallahu. Wa'annan sahabbai ridwanullahi alaihim da bawan Allah nan ya ta magana sun taimaki Annabi alaihi salam wajen Alƙur'ani. Yana sauka Annabi sun zai karanta, su ji, su riƙe, sannan ya sa su rubuta alaihi salam. In sun rubuta ya ce su karanta, in sun karanta an samu sakada sai ce nan kun cire kaza kuma yar. Idan gurin da babu tawada, babu alƙalami, abin ya faru, to sahabban Annabi alaihi salam suna ɗaukan dutse su dinga kyakke ta fatarsu, sai sun rubuta ayar a jiki kafin a je a sami inda za a samu kofatan itacen dabino, ko a samu ƙallon kafaɗa a rubuta. A jikinsu suke kyakketa jikinsu ayar ta fita saboda tausiki ka a samu kuskure. Wani gurin kuma akwai abin rubutun babu tawada, sai su fasa jininsu, in ya fito shine tawadar. Haka suka dinga har wannan littafin izo har yau. Sannan shine littafin da yake da salsala, wane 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 wane. Mu Kano mun yi sa'a, muna da salsala ta Alƙur'ani wanda a tasalsulul ali, wanda za ka ga an ɗauko daga wane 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 har zuwa misalin kaina, cewa abin duk da na karanta haka malami na wane ya karanta mun, ya ce daidai kwabo da kwabo, shi kuma wane, har sai an kai kan Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu ko Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu. To shine littafin da yake da wannan salsalar. Kuma za a baka dama a ce an baka izini qira'atan wa iqra'an, amma duk wanda ka ba in bai cancanta ba, izinin naka kai ma ya rushe. To wannan littafi ne mai alfarma.
Allah tarfa mana albarkarsa, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. To na ga ɗan abin da zan ɗan iya cewa kenan ta'aliki akan shi Alƙur'ani mai tsarki mai girma. Allah ba mu ikon karanta shi ana al-laili wa atrafan nahari alal wajhi allazi yurdillaha anna. Allah ya sanya mu cikin wanda za su dinga tsaye da halalinsa, su tsaye da haramunsa, kuma su ba shi haƙoƙinsa. Allah ya sa mu siffantu da ɗabi'un Alƙur'ani kamar yadda na Aisha radiyallahu anha ta ce annabi mai tsira da mancin Allah ɗabi'unsa Alƙur'ani ne. To Allah ya ba mu ikon kwatantawa, kuma Allah maimaita mana, Allah kai kowa gidansa lafiya. Mai salati 10 ga annabi sallallahu karima wa fiya min asma'ikal azima wa sifatikal jaliliyati wa ayatikal bahirati wa sultanikal mubini. Nas'aluka an tutiya sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal wasilata wal fadilata wad darajata rafi'a wa anta wa'asahu al maqam al mahmud allazi wa'adtahu innaka la tukhlifu al mi'ada wa an tutiyahu nihayata ma yasaluhu sa'iluna wa gayata ma ya'maluhu al amiluna wa anzilhu al manzila al muqarraba indaka yawm al qiyamah wa ati aminahu habibahu Jibrila ala nabiyina alayhi salatu wassalam wa su'ulahu wa ma'mulahu. Nas'aluka an taghfira lana ولوالدينا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مغفورا واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريدا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفست، ولا طاغية إلا قسمت، ولا عدو للإسلام والمسلمين إلا خذلت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها الصلاح إلا يسرتها وقضيتها علينا أرحم الراحمين. Allah ka ba da ladan abin da aka yi, Allah ka mai ta mana, Allah ka mai da kowa gida lafiya. Wannan ƙungiya Allah ya saka mata da alheri, Allah ya inganta ta, Allah ya dafa mata, Allah ya raya ta, ya raya masu raya ta. Wannan ƙasa ta mu Allah ba mu zaman lafiya. Fitinu da musifu da ake fama da su Allah kai mana magani, ka ije mana a yanzu, ka ije mana nan gaba, wanda za su zo nan gaba ma a cikin al'umma mu Allah ka ije musu irin wannan musifa. Shugabannin mu Allah ka yi musu jagoranci, jami'an mu masu kula da tsaron ƙasar nan a kowane irin matakai suke, Allah ka ba su goyon baya, Allah ka karfafe su, Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su ikon tabbatar da zaman lafiya da aminci a wannan ƙasa. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Alhamdulillah.